Jami'an 'yan sanda sun kama bindigogin AK-47 a jihar Kano. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. 'Yan sanda sun kama wasu bindigogin AK-47 guda huɗu da ake ƙoƙarin shigewa da su a jihar Kano. Jami'an tsaro da ke sintiri a kwanar Garko da ke kan hanyar Bauchi zuwa Kano suka gano bindigogin a cikin wata bas ƙirar Hiace. Ɗaya daga cikin mutanen da ke cikin motar ya jefar da buhun bindigogin a lokacin da suka hango 'yan sandan. Jami'an rundunar 'yan sanda a jihar Kano sun kama bindigogin AK-47 guda huɗu daga wajen wasu miyagu a hanyar Kano zuwa Bauchi a ranar 25 ga watan Afrilu, PM News ta rahoto. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ASP Abdullahi Haruna Kiyawa a ranar Juma'a 28 ga watan Afrilu. Ya ce wata tawaga da ke patrol a babban titi ne suka gano bindigogin yayin da suke aikin binciken motoci a kwanar Garko da ke ƙaramar hukumar Garko ta jihar. Kakakin 'yan sandan ya ce yayin aiki a hanyar Kano zuwa Bichi, jami'an 'yan sanda da ke lura da abubuwa sun hango wata bas ɗin Leta Hiace da ke ƙoƙarin sauya hanya, da ɗaya daga cikin mutanen da ke cikinta ya sauka riƙe da wani abu da ake shakku a kansa. Hakan ya ja hankalin tawagar, inda hakan ya tilasta wa mutumin ajiye kayan tare da tserewa daga wajen. Ya ƙara da cewa wani bincike da aka yi cikin buhun ya nuna cewa yana ɗauke da bindigogin AK-47 guda huɗu. Kyawa ya ce tawagar tsaro na haɗin gwiwa na nan suna ƙoƙarin kama masu laifin da suka tsere. A cewarsa, muƙaddashin kwamishinan 'yan sandan jihar Mu'azu Muhammad ya jinjina wa jami'an akan namijin ƙoƙarin da suka yi. Ya buƙaci mazauna jihar da su zama masu lura da tsaro da kyau, sannan su kai rahoton duk wani mutum ko kaya da ba su gamsu da su ba zuwa ofishin 'yan sanda mafi kusa da su. Kyawa ya ƙara da cewa suna kuma iya kai rahoto ta lambobin gaggawa na rundunar 08032419754 ko kuma 08123821575 da kuma 09029292926. Wannan su ne lambobin rundunar 'yan sanda na gaggawa da za a kira duk lokacin da wani abu ya faru. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.